Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Shi bala'i ba shi da daɗi, haka zalika tono bala'i a lokacin da bala'i yake bacci, to haƙiƙa fa wanda ya tono ya san cewa bala'i ba zai taɓa tsallake shi ya je ya kama na bayansa wanda bai san me aka yi ba. A wannan lokaci mun hango a cikin dandalin TikTok an maida shi wajen cin kare babu babbaka, ta yadda mutane suke fitowa suna faɗan albarkacin bakin su iri-iri, wanda har ta kai ta kawo an fara tattaunar matsalar tsakanin da take tsakanin hukumar ECOWAS da kuma ita kanta ƙasar Nijar, wanda har waɗansu 'yan ƙasar Nijar ɗin suke tunani da kuma tsammanin cewa ai ƙasar Najeriya tana ɗaya daga cikin munafukan ƙasashe waɗanda take ganin cewa su ma sun zama ɗaya daga cikin maƙiyansu. Mun jiyo wannan magana ne daga bakin babban sojan ƙasar Nijar ɗin wanda ya fito social media yana bayyana wa 'yan Nijar ɗin kada su sake ɗaukar mutanen Najeriya masoyansu ta yanayin yanda suka nuna masu bambancin fata. Walle wannan al'amari al'amari ne irin wanda yake majiya mara daɗi, duba da yanayin yanda yake soja. Yana da kyau a ce ya kasance mai haɗa kan al'umma ba wai mai tozarta mutane ba. Amma dai shi yana da nasa dalilin na faɗan hakan, sai dai dalilin bai kai dalili irin wanda mutane za su ji kuma su gamsu da irin abin da yake faɗan ba. Duba da yanayin yadda ake hange da tunanin cewa shi kansa soja ne mara babban iko. To amma fa duk da haka a san cewa social media yake turawa maganarsa, don haka dole ne abin zai yaɗu kuma ya yi broadcasting ɗin dukkanin wasu matsaloli da suke faruwa. To masu mu ne da kullum, kafin mu je cikin labarin da kuma jin menene ya tunzura ya fito yana wannan magana, ku biyo mu da subscribers a ɗaya da ƙararrawar sanarwa. Kun san mun san wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Babban matsalarsa ita ce a nan na yin wannan bayani shine Bola Ahmed Tinubu, kasancewarsa ɗan ƙasar Najeriya kuma shugaba a cikin ƙasar Najeriya kuma shugaban ƙasashen Afirka na hukumar ECOWAS. Lalle babu shakka wannan ne ya tabbatar kuma ya bayyanar da cewa shi ma yana ɗaya daga cikin maƙiya Nijar, tunda shi ne wanda ya tabbatar wa da duniya fa babu abin da zai hana a yaƙi ƙasar Nijar ɗin a wannan ƙadami da ake kai, duba da yanayin yadda ya bayyana wa manema labaran cewa an sha sulhu, an je an yo sulhu, an yo sulhu, amma sulhun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Duk abin da aka kasa magance shi da bayanin baki, to babu shakka jiki ne zai gaya wa juna. Akan haka yake ganin idan dai har ƙasar Nijar tana da irin abin da za ta kare kanta, to akan hakan zai yaƙe ta, duba da yanayin yanda babu yadda ba a yi da su ba, amma taurin kai ya hana su amince da abin da ake so su amince. Sai dai su suna ganin idan sun amince fa, to lalle babu shakka kama karya aka yi musu. A ba su da ra'ayinsu tun da ƙasarsu ce kuma suna da irin yanayin yanda suke so su tafi da ƙasarsu. Ra'ayin talakawa ya kamata a duba, ba wai ra'ayin wani mutum ɗaya ba wanda ma ba ɗan ƙasa ba. Waɗansu 'yan Nijar ɗin haka suke gani. Akan hakan waɗansu ba sa ganin laifin bayanan da sojan ya fito yana yi a cikin dandalin na TikTok, waɗansu kuma suke ganin laifinsa duba da yanayin yanda ya yi wa 'yan Najeriya kuɗin goro, ya kuma zage su, ya kuma zagan masu shugaba, ya kuma tabbatarwa da 'yan Nijar ɗin 'yan Najeriya fa ba masoyansu ba ne, don haka su janye jiki da su. Bai san cewa a ƙasar Nijar akwai 'yan Najeriya waɗanda suke an kasa Nijar 10 ba za a samu kaso 1. Bai san cewa a ƙasar Najeriya idan an kasa ƙasar Najeriya 8 za a samu kaso 2 ba 'yan Nijar. To kaga kenan hakan ba daidai ba ne. Idan ka ce haka za ka haifar da wani faɗan wanda yake na cikin gida. Kaga kenan 'yan ƙasar Nijar da suke a Najeriya, 'yan ƙasar Najeriya za su fara bin su ɗaya bayan ɗaya su ne masu rahin mutunci. Kaga kenan 'yan ƙasar Nijar da suke a Najeriya lalle babu shakka su ma ba su yi ba. Haka zalika 'yan ƙasar Najeriya da suke a Nijar su ma ba za su yi wajen 'yan ƙasar Nijar ɗin ba. To kaga kenan akwai babban taku wanda kake neman ka haifar da bakin ka kai kaɗai. Lalle babu shakka baki an ce shi yake yanka wuya, kuma baki shi kan taro wata masifar wanda ko bakin bindiga ba zai iya magance ta ba. Mu dai fatanmu Allah Ubangiji ya kiyaye ya kuma kare mu. Allah Ubangiji kada ma ya sa a yaƙin, duba da yanayin yanda ya kasance yaƙi ba abu ne mai kyau tun ma a lokacin da ba ma yanzu ba.